Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya musanta zargin janyewa daga takara a zaɓen 2027 da ke tafe. Rundunar 'yan sanda a jihar Filato ta kama mutane 15 da zargin yin fashi da makami, garkuwa da mutane, satar shanu da kuma mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da cewar mutane sama da 10 ne suka mutu a hatsarin kwale-kwale da ya faru a jihar Kogi. Tsohon wato mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya dawo Najeriya bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 10 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Oktoba shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya musanta batun da ake yaɗawa cewar ya janye wani takara a jam'iyyar ADC. Mai magana da yawun Atiku Paul Ibe shi ne ya shaida haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu a yau Alhamis. Ya ce ya zama wajibi su bi bayani dangane da batun da ake yaɗawa cewar Atiku na shirin janyewa daga takarar shugaban ƙasa yayin da ake tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A cewar sanarwar, wato a cewar sanarwar, a hirar da Atiku ya yi ko aka tattauna da shi a BBC, babu inda ya ce zai yi ko ya janye takara ga wani. Sanarwar ta ce an fahimci bayanan nasa ne ba a daidai ba. Sanarwar ta ce abin da Atiku ke bayani a kai shi ne matasa na da damar shiga a dama da su, su ma su fito takara ta shugaban ƙasa a yayin da ake tunkarar zaɓen 2027. Ana zargin Atiku na tunanin tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar ADC domin ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki da suke adawa da salon shugabancinta. Ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas a Najeriya ta ce ba ta sanya hannu a yarjejeniyar sulhu tsakaninsu da matatar mai ta Dangote ba. Shugaban ƙungiyar Festus Osifo shi ne ya bayyana haka a yayin ganawa da gidan talabijin na Channels a yau. Ya ce ba su sanya hannu a yarjejeniyar wato sulhu ba sakamakon akwai wasu abubuwa waɗanda ba su yi na'am da su ba a cikin yarjejeniyar, amma sun sanar da janyewa daga yajin aikin da suka tsunduma a jiya Laraba. Ya ce yarjejeniyar kamata ya yi a ce akwai sa hannun ɓangarori guda uku, ɓangaren matatar mai ta Dangote, ɓangaren ƙungiyar da kuma gwamnati da ta shiga tsakani. Ya ce babban abin da suka fi buƙata bai wuce matatar ta mayar da mutane da ta kora ma'aikata zuwa bakin aikinsu ba. Ya kuma ce ya zama wajibi gwamnati ta sa ido ganin an cika dukkanin yarjejeniyar da aka ƙulla tsakanin ɓangarorin biyu, amma ba su saka hannu akan wata takarda ta yarjejeniyar sulhu da aka fitar ba. A nan kuma mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya dawo gida Najeriya bayan halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 wanda aka yi a birnin New York. A yayin zaman mako guda na hulɗar ƙasashen duniya, Shettima ya gabatar da jawabin ƙasa na shugaban Najeriya Bola Tinubu, inda ya kira ga cikakkun sauye-sauye a Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka kuma ya jagoranci kare ikon Afirka kan albarkatun ma'adananta da aka ƙiyasta darajar su a dala biliyan 700 tare da ƙarfafa hulɗa da dabarun ci gaba da Birtaniya da gidauniyar Gates da sauran manyan masu ruwa da tsaki a duniya. Daga bisani Shettima ya gana da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wanda ya raba Wato wanda ya yaba da yunƙurin Najeriya na neman kujerar dindindin a kwamitin tsaro na majalisar. A wani zama na daban, Shettima ya gabatar da damar zuba jari a fannin sauyin makamashin Najeriya da darajarsa ta kai dala biliyan 200 ga manyan masu zuba jari na duniya. Mataimakin shugaban ƙasar ya kuma tabbatarwa da al'ummar Najeriya mazauna ƙasashen waje cewar gwamnatin shugaba Bola Tinubu za ta ci gaba da ganawa da su a wato damawa da su a harkokin gudanarwa kafin ya wuce Jamus domin kammala wasu muhimman hulɗoɗi. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke kallo da sauraro wato daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Kwara ta shawarci al'umma da su yi taka tsantsan tare da taƙaita zirga-zirga yayin da jami'an tsaro ke fakon wasu masu garkuwa da mutane. Kwamishinan sadarwa a jihar Bolanle Okoju wato Olukoju shi ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce jami'an na fakon wasu masu garkuwa a ƙananan hukumomin Ekiti, Ifelodun, Isin Oke Ero da Irepodun. A cewar sanarwar, masu garkuwan sun fantsama ne bayan shan matsi daga jami'an tsaro a jihar, duk da haka jami'an ke fakon su tare da ci gaba da farautar su. A sakamakon haka suka shawarci jama'a da su kasance masu sa ido da kuma taƙaita zirga-zirga a ƙananan hukumomi da wuraren da aka sanar. A ranar Lahadi ne dai 'yan bindiga suka kashe mutane 10, ciki har da mai unguwa a Oke-Ode da ke ƙaramar hukumar Ifelodun a jihar. Bayan nan ne wato bayan wannan ne kuma jami'an suka shiga farautar masu garkuwan har ma suka kama wasu da wato daga ciki yayin da wasu suka gudu. A nan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane fiye da 10 waɗanda suka rasu sakamakon nutsewar jirgin ruwa a jihar Kogi. A cewar ta, mutane 42 ne har yanzu ba a gani ba a hatsarin da ya faru a yammacin ranar Talata. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce jirgin na ɗauke da mutane kusan 80 kuma ya taso ne daga Onugwa da ke ƙaramar hukumar Ibaji kuma ya nufi ƙauyen Olushe. Hukumar ta ce ta ceto mutane 24 yayin da fiye da 10 suka mutu kuma sama da 40 ne ba a gani ba zuwa yanzu. Darakta a hukumar Zubaida Umar ta ƙaddamar da wata tawaga da za ta yi aikin ceton wanda ba a gani ba wanda aka turo su daga Abuja. Shugaban tawagar da aka aika daga Abuja, Zakari Abubakar, ya ziyarci masarautar Onugwa domin yin ta'aziyya. A jiya Laraba dai gwamnatin jihar Kogi ta ce mutane 26 ne suka rasa rayuwarsu yayin da jirgin ruwan ya nutse. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Filato sun tabbatar da kama mutane 15 waɗanda ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Rundunar ta ce ta kama mutane da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma waɗanda ake zargi da garkuwa da mutane da kuma wasu da ake zargi da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. An kama mutanen su 15 daga ciki har da masu satar shanu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Olubemiga Adesina shi ne ya sanar da haka, Yayin holan mutanen da aka kama a helikwatar 'yan sanda da ke Jos, babban birnin jihar, a yau Alhamis. A cewarsa, sun ƙwato makamai da dama daga waɗanda ake zargi. Ya ce waɗanda aka kama da zargin satar shanu an kama su ne yayin da suke ƙoƙarin shigar da su a jihar Nasarawa. Sai kuma wasu garkuwa da 'yan fashi da makami da aka kama a sassa daban-daban na jihar. Kwamishinan ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokanan aiki. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa.